Tirƙashi, lamarin nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, ku tsaya tsaf domin ku ji rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji wannan ƙasurgumin ɗan bindiga wato Bello Turji. Ƙasurgumin ɗan bindigar da ya addabi jihar Zamfara, Bello Turji, ya ɗora wa mutane wasu ƙauyuka guda huɗu da ke Sokoto haraji saboda kashe ɗaya daga cikin dakarunsa. Rahotanni sun ce Turji ya ɗora wa waɗannan ƙauyuka guda huɗu haraji Naira miliyan 22, cikinsu har da garin su mataimakin gwamnan jihar, Injiniya Idris Gobir, wato garin Idi kenan. Ɗan majalisar dokokin jihar Aminu Boza ne ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa da farko Turji ya ɗora harajin Naira miliyan 25, amma bayan tattaunawa daga bisani ya rage zuwa miliyan 22. Boza ya ce yanzu haka Turji na can wajen yankin Isa inda yake cin karensa babu babbaka. Wannan ƙasurgumin ɗan ta'adda wato Bello Turji ya addabi yankuna kamar su Zamfara da kuma Kebbi da kuma wato jihar Sokoto, inda yake ɗaura wa mutane haraji ba bisa ƙa'ida ba, inda mutane za su je su yi noma ya ce dole sai sun cire mar abincin da zai ci, shi aikin Allah yake yi. Idan kuma mutum ya ƙi, sai ya yi kidnapping ɗinsa, ya je ya ɓoye sa akan sai an biya shi waɗansu maƙudan kuɗi. Wannan ɗan ta'adda ya addabi mutane, ya kuma addabi wato kayan gwamnati, inda sojoji suke ta ƙoƙarin ba ta kashi da shi, ya kai musu hari kuma wato su ma su kai mar hari. Amma har yanzu ba su samu sun kai ga cimmar sun samu nasarar kashe shi ba, inda amma sojojin suna ƙoƙari suna samun yaransa suna hallaka su har lahira. Ko nan ba a jima ba sun samu nasarar kashe wani babban yaronsa. Wannan ɗin ma abin da ya faru don an kashe mar, sojojin sun kashe mar wato babban dakaransa, shi yasa ya ɗaura musu wannan haraji. Fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya tona asirin duk mai son ganin bayan ƙasar.